إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To alhamdulillah, mun yi tambaya cewa me yasa mala'iku suka ce wa Allah ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Doktor ya mana bayani cewa wannan tambaya ce ta neman ƙarin bayani da ilimi, ba wai ta fito na fito ce ko kuma ta tambaya ce ta izgili ko ta neman ƙurastawa ko kuma ta fito na fito ba. A'a, to ya aka yi mala'iku suka san cewa ɗan adam zai zo ya yi ɓarna a ban ƙasa ya zubar da jini, wanda waɗannan laifukan guda biyu har yanzu su ake yi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. To ai shi ifsad, ai daga ciki akwai zubar da jini, shi fasad. To me yasa aka ware zubar da jini daga ciki? Saboda laifin da aka fara ku a duniya shine zubar da jini. Kuma mafi munin laifi bayan shirka shine zubar da jini. To saboda haka shi yasa mala'iku suke ga zubar da jini wani babban laifi ne da ya kamata a ce kada a yi shi. Amma kuma ɗan adam yana zuwa duniya abin da ya fara shine zubar da jini. Sai aka ce to ɗayan huɗu ne, duk Ƙur'ani bai faɗi huɗun ba. Amma malamai sun yi amfani da basirarsu ne wajen karanta Ƙur'ani da fahimtarsa, suka yi istinbaɗin waɗannan wato ra'ayyuka guda huɗu game da ma'anan dalilin da ya sa mala'iku suka faɗa haka. Na farko suka ce kawai Allah ne ya ba su labari, ya gaya musu zan yi halitta, sannan halittar nan kuma za su zubar da jini, amma kuma akwai mutanen arziki a cikinsu, akwai 'yan ta'adda a cikinsu. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Sannan na biyu aka ce ilhama Allah ya musu, kimsa musu Allah ya aransu suka ji hakan zai faru. Wanda da wannan kaulin da na biyu kusan layinsu ɗaya, da Allah ya ba su labari da ya kimsa musu, duk dai sun sani ne ta hanyar Allah kai tsaye. Sannan na uku suka ce mala'iku sun gane cewa ɗan adam zai yi ta'addanci, ya zubar da jini, ya yi ɓarna, ya yi corruption, ya cin hanci da rashawa, ya laifuffukan duk da muke ga ana ta yi. Sun gane wannan ne ta hanyar kallon shi ɗabi'an ɗan adam ɗin. Tunda an masa ciki, an masa sha'awa, zai ci ya sha, to an zai fitar, to an san wata ran sai ya ci na wani, sai ya sha na wani. Saboda haka sai suke ganin cewa ba shi da haƙurin da zai iya jurewa ya yi. Na uku suka ce a'a, wato waɗanda suka gabaci ‘yan adam sun yi irin wannan laifuffukan, su ma kuma an musu ciki, an musu jiki, an ba su sha'awa ta mace da sha'awa ta abin duniya da waye. Wannan yasa da suka zo sai suka yi amfani kiyasi cewa tunda waɗancan sun yi, waɗannan ma za su yi. To duk waɗannan abubuwan guda huɗu babu nassi a kansu ƙararra da ya fito da shi, amma dai mala'iku sun sani cewa ko Allah ya sanar da su, ko ya kimsa musu, ko sun fahimta, ko sun gane, ko sun yi istinbadi, ko sun yi ijtihadi wajen gano cewa ɗan adam ya zo duniya zai zubar da, zai yi ɓarna kuma zai zubar da jini. Don haka Allah ta'ala sai ya ce musu, ni na san abin da ba ku sani ba. Ni na san abin da ba ku sani ba. Wato wannan shi ake kira za ta zahamatul mafasidu qaddima akhaffaha, wai za ta zahamatul masalihu qaddima alaha. Duk da a cikin ɗan adam akwai masu zubar da jini, akwai masu, amma fa ba su faɗi ko ɓangaren akwai annabawa, akwai waliyai, akwai salihai, akwai mutanen kirki, akwai malamai, akwai masu bautan Allah da dare, akwai masu kwana sallah, akwai masu ibada, akwai masu ilimi, akwai masu karatu, akwai masu ƙere-ƙere, akwai masu tauhidi, akwai masu jihadin ɗaukaka addinin Allah. Duk waɗannan ɓangarorin. Saboda haka sai ya zama yayi rinjaye, an rinjaye da maslahar yin ɗan adam ta fi maslaha ba a yi shi ba. Sannan mala'iku sun faɗi wani abu a tsakanin wannan, shine nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Da tasbihi da tahmidi da taqdisi wa Allah ta'ala, waɗannan abubuwa guda uku wato su ne manyan ibadu da mutum zai tsakaninsa da Allah. Abin da tasbihi yake nufi shine korewa Allah tawaya, tawaya a zatinsa, ko tawaya a ayyukansa, ko tawaya a siffofinsa, ko tawaya a sunayensa. Duk wata tawaya da aka jingina wa Allah ko a zatinsa, kamar masu cewa babu Allah ko Allah samuwa ye, to in ka ce subhanallah duk ka kora wannan. Masu jingina wa Allah tawaya a sunayensa, alimun ne bila jahalin, karimun ne bila naqasin, azizun ne bila zullin. So jingina wa Allah tawaya a cikin siffofinsa, in ka ce subhanallah ka kora wannan. Haka masu jingina wa Allah ɗa Ko mata ko haihuwa, lam yalid wa lam yulad, da ka ce subhanallah duk ka kore wannan. Yasa zamu ga duk inda subhanallah ta zo a cikin Alkur'ani, za ga cewa takan zo ne domin ta nuna ƙudurar Allah ko ikon Allah ko korewa Allah. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu subhanallazi asra bi subhanallahi amma yasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. So ana korewa Allah wannan ne. To an kace kuma alhamdulillah, shi kuma ka tabbatarwa da Allah kamala ne, wato ya zama kamar takhaliya ne da tahliya. In kace subhanallah, ka korewa Allah dukkan tawaya. In kace alhamdulillah, ka tabbatarwa da Allah shine wasful mahmudi bil kamali wal jamali ma al mahabbati wat ta'zim. Ka bawa Allah kamala da cika da girmamawa in kace alhamdulillah, tare da girmama shi da kuma ƙaunarsa. To mala'iku suka ce su da suke wannan aikin na tasbihi da tahmidi da taqdisi, kuma a ce za a kawo wani da zai zubar da jini, sai Allah ya ba su amsa cewa inni a'lamu ma la ta'lamu. Matsala ce, harka ce ta ilimi da kuma taslim. Idan Allah ya abu, ko ka gano hikimarsa ko baka gano ba, to ka sallama wa Allah a cikin wannan. To ina ga wannan kissa ta farko, darussa guda uku za mu fahimta a ciki. Darasi na farko shine Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam da matarsa domin su zo wannan duniya, domin duk abin da Allah ya a cikin duniya din abu ne da ake amfani da shi, abu ne na buƙata. To shi ko mala'ika baya ci, baya sha, baya jima'i, baya haihuwa, baya sabo. Da duk abu in ya zauna a duniya aka yi ta yin mangwaro da ayaba da lemo da to me amfanin sa a wajen mala'ika? Shi ba cin lemo ba, zai ci ayaba ba, ba zai sha lemo ba, ba zai sha kankana. So kaga yadda Allah ya kera duniyar da yadda ya ta. Jiya ina jin doktor kake gaya mana wanda suke ƙoƙarin fita daga wannan duniyar su koma wata. To wannan duniyar da Allah ya tunda dai jinsin daga ƙasar aka ɗiba aka yi mutum, to babu inda zai je a duniya ya samu wurin zama ya rayu sai nan. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. So ko ina mutum yake ta tunanin bari ya gudu ya tafi wata duniya a yi masa kabari ko ya je ɓuya a can, sai an dawo da shi nan, sai an dawo da shi nan. Don na ga a taƙaice wannan shine wato hikimar Allah wajen sanya ɗan adam ya zamo ya zauna a ƙasa.
To yanzu a kaga yanzu kamar maganar da ka ɗan kawo na maganar cewar shin an taɓa yin wasu halitta ko ba a taɓa yi
a duniya.
Abin mamaki, za ka ga wasu daga cikin marubuta tarihi har suna ƙoƙarin su kawo sunaye. An ce an yi wata halitta sunansu Hinnu.
Hinnu.
Eh, akwai kuma Binnu.
Da Tinnu kuma.
Wasu sun ce akwai Rammu da Ɓammu. Duk sunaye ne na halitta, amma wanda an taɓa yin su a baya shi ne ya sa ma mala'ikun suke tunanin to ya za a yi irin waɗannan abubuwa.
Sake maimaita su.
To amma ko an sake maimaita kamar yadda ka faɗa, ai hikimar Allah ba ta ƙarewa.
Ba ta ƙarewa.
Kaga sai aka sanya akwai mummuni ɗin, mutanen kirki, akwai wanda za su zo su amfanar a amfana da su. So amma malam, ba mu sani ba ko za ka ƙara duba mana a wannan shafin dai mu ga wasu abubuwa wanda za mu ƙara samu.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abubuwa suna da yawa a cikin wannan. Idan muka wato haɗa wannan ayar da inda muka tsaya jiya, wa huwa bi kulli shay'in alim. To Ubangiji subhanahu wata'ala, dan ɗan adam da yake takamar ya san wani abu, ashe gaba ɗaya ma wa allama adam al asma'a kullahu. Babu wani abin da ya sani face abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi. Yasa ayar suka haɗu, Ubangiji yana cewa bi kulli shay'in alim, sai ya mana bayanin ma shi a ɗan adam ɗin da zai zamanto zai iya wannan abu, shi ne ya gaya masa, ya sanar da shi komai. Kuma abin da aka sanar da shi ba komai ba ne a cikin in ka kwatanta da ilimin Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala yana yawan faɗa cikin Alkur'ani, kuma malaman tafsiri suna, zaka ji an ce wa iz, sai a ce wadhkur, ka tuna. Malamai suke cewa kenan da Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce ma ka tuna, manufa ka san da wannan abu, ko kuma in baka sani ba, to abin da Allah ya gaya maka ya fi abin da ka sani ƙarfi. Manufa yaƙininsa da tabbacinsa, tunda Allah ne ya faɗa, to ya fi wanda kai ka gani da idonka ko ka ji da kunnenka. Saboda za ka iya gani ba daidai ba, idonka ya ma harara garke, ko ka ji ba daidai ba, kunnenka ya zamanto ya gaya maka gaibu. To amma in Allah ne ya faɗa, to wannan abin ya fi zamantowa tabbas. Saboda haka qala rabbuka lil mala'ikati, kamar kana wajen kuma aka aiwatar da wannan abin, saboda haka yaƙini ne. Ubangiji subhanahu wata'ala tun a farko da ma ya gaya mana ja'ilun fil ardi khalifa. Ashe gaba ɗaya Aljanna da za a shigar da Annabi Adam, kamar yadda Annabi Adam yake gaya Annabi Musa cikin hadisi ingantacce cewa dama an halicce shi ne dan duniyan nan ba dan tabbata aljanna ba. Dan dalilin ma da yasa kenan malamai suka yi ta tattaunawa, ita wannan aljannar ita ce jannatul khuld ta dawwama ko kuma wata aljanna ce daban kwai. Amma wannan aljannar ne da Annabi Adam ya shiga ba ya shiga ba ne dan ya dawwama. Saboda haka asalin inda zai zauna a ƙasa zai zauna. Wannan kuma irada ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala kauniya. Annabi Adam bai isa ba sai ya ci wannan itaciyar ya sauko. To sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zamanto a cikin waɗannan abubuwan, cikin ga mala'iku su ba sa sabo, la ya'suna Allah ma amara. Saboda haka wannan ilimin waɗannan abubuwan dama su sai an ce yi ba, kuma abin da aka ce musu su yi ɗin nan abu ne da yake wato a fili fetal, babu waɗansu abubuwa.
Ya fa'aluna ma
Shi kuma ɗan adam sai aka bashi irada. To kuma bidunil irada la bidun mahzur la tambutul irada. Manufa idan ba a ce maka yi ko kar ka yi ba, irada ba ta bayyana ba. Mala'iku ba su da irada, saboda shi yasa la ya'suna Allah ma amarahum. Abinda aka ce yi, yawwa, yi za su yi.
Su layi ɗaya aka ɗora su.
Amma shi ɗan adam sai aka sa mar irada.
Wa hadainahun najdain.
Yawwa, aka sa mar irada saboda an ce kar ya ci bishiya. Tun daga asali wato ta bishiyar da Allah subhanahu wata'ala ya sa Annabi Adam kar ya ci, sai ya zame mana rams. Girman aljanna Allah ne kaɗai ya san irin girman aljannar da Annabi Adam ya shiga. Bishiyoyin da suke cikin aljanna Allah ne ya san yawansu. Amma bishiya ce guda ɗaya aka ce kar ya ci.
Aka ware.
Wataƙila tana da ɗaci, wataƙila tana da bauri, wataƙila ma ga ta nan dai abubuwa da yawa. Ai shi yasa waɗansu kaga malaman fiqh suke cewa shi Annabi Adam an matse shi, shi yasa yake da wai wannan maƙogwaron na Annabi Adam.
Ƙullutin nan.
Ita kuma Nana Hauwa sai ta ci, sai zamanto take haila. Wanda kuma ga wannan hukuncin labarai ne, hukuncin Allah subhanahu wataala.
Duk labarai ne.
To amma idan bai ci wannan itaciyar ba, zai ci gaba da rayuwa cikin ni'ima. To wannan kamar ramzi a duniya, abin da Allah ya halatta mana ya fi abin da ya haramta mana. Saboda haka idan da za mu zamanto mu rayu a duniya yanda ka san yawan itatuwan aljanna, ba ruwanmu da wancan itaciyar da zai zamanto. To kuma Annabi Adam alaihi salam sai ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya nuna mana cewa wannan ita irada din ita ce mafraqut tariq, ba abin da yake raba mutum da dabba. Dabba ba ta da irada. Dabba ba ta da irada. Idan ya zamanto kuma iradar ta ba mundabita ba ce, to shi ma dan adam idan ya zamanto ba shi da irada mundabiɗi sai ya zama bahima. Shi yasa za ga cewa kamar Ibn al-Qayyim Allah ya mar rahama cikin littattafansa ya bayanin cewa dukkan sabo da za ka yi za ga cewa akwai dabba da zamanto ta shahara da irin wannan. In kisa ne za ka ji akwai dabbobin da za su yi kisan kawai ba don ma su ci ba, kamar irin su kura su waye. Akwai kuma wanda za su yi kaza irin duk abin da idan fushi ne za ka tarar akwai a cikin dabba. In a ce haka kawai kama karya ne, a zo in mun zo sai kun tashi cikin dabbobi irin waɗannan.
Su ma akwai 'yan kama karya dabbobin.
Waɗannan dabbanci ne mutum ya zamanto iradarsa ba mun dabi'a ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da mu don iradar mu ta zamanto wato mun dabi'a. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya amfani da kalma fa azallahu ash-shaytan. Zalla kamar zamewa, kamar a misali ba kai niyyar zamewar ba sai ya zamanto sai aka zo aka zamar da kai, sai kafafuwan mutum suka zame. To Annabi Adam alaihi salam shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya zo sufanta wannan zamewar tasa a wata ayar sai kwatanta sai ya ce mar nasi, mantawa, lam najid lahu azma.
Fanasiya lam najid lahu azma.
To sai ya zamanto mantawa yi. Ashe kenan ɗan adam wannan mantuwar na ɗaya daga cikin abin da aka sa mana irada, Ubangiji zai ta yi mana uzuri da wannan mantuwa. Kuma wannan mantuwar a rayuwar mu ta duniya da rayuwar mu ta lahira alheri ne a gare mu. Domin da ba ma mantuwa, to mun shiga a cikin abubuwan duniya. A ce mutum aka yi mar wato mutuwa ko yi wata asarar dukiya ko waye, ba zai manta ba. Har yanda yake jin zafin nan tun farko har ƙarshe ba zai manta ba. To ba zai iya rayuwa a duniya.
Kuma a hadas ko na rana ɗaya ne aka ce baka manta su ba.
Yawwa, to ya shiga uku.
An shiga uku.
To wannan sannan kuma a abin nan shi yasa idan da malamai suka zo fassara cewa dukkan ɗan adam da ya sabo to akan jahilci yayi, manufa akan mantuwa yayi. Saboda haka da ya tuna sai ya zo. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa Iblis wannan abin da ya wa kakanmu shine wannan abin da zai ci gaba. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru.
Ta'ifun min tadhakkaru.
To wannan abin da kawai ake buƙata Ubangiji, kamar wato abin da yake kanmu mu a matsayin adam, ba za mu yi sabo ba ne. A mun zo duniya za mu yi sabo, amma kawai abin da ake so mu yi tazakkaru, kawai mu tuna. To da mun tuna ɗin nan sai idan mu sai buɗe, da ya buɗe sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ba mu talaka ɗin nan. Dan ga Annabi Adam ai bashi akai, wanda kuma zai nuna mana yalwar ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Annabi Adam ba san abin, sai Allah kuma ya laƙana mar ga abin da zaka ci,
ga abin da yi a can, aka ce ga kuma
yawwa, ga kuma abin da zaka To kullum Ubangiji babu wani sabo ko wani abu wanda ya zamanto ya kauce, mutum ya kaucewa hanya a duniya, sai Ubangiji ya bashi mafita.
ga mafita.
Sai
ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
la taqnatu To sannan kuma tuba, wani lokaci mukan samu aka mutane za a yi ta magana ce tuban nan yaushe, kamar yadda malami Ahlari wala yu'akhiru tawbata wala yaqul hatta yadini Allah. Tuban nan gaba ɗaya kalimat ne, yan kalmomi ne. Ashe kenan abu ne mai sauƙi da mutum ya yi ɗin sai ya zamanto ya tuba. To da ya tuba ɗin nan kuma Ubangiji sai ya karɓe shi ya dawo da shi kan hanya kamar yadda ya dawo da Annabi Adam. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a nan wannan shafin ya nuna mana farkon halitta, ya nuna mana abin da za mu yi, ya nuna mana kuma shirinsa na karɓar mu, domin kar ya zamanto mu faɗa a taragon wancan Iblis ɗin da ya zamanto shi kuma ba zai bacci ba sai ya ga cewa mun zamanto a cikin wato mutanensa, wanda Allah ya so yadda Allah zai kare mu da raguwar musulmi baki ɗaya.
Kaga nan a cikin wannan aya ta farko zaka ga ana koyar da mu ne duk abin da ya zamanto ba mu iya gano shi ba, wanda Allah ya ba mu umarni ko ya sa mu yi, to mu maida neman sanin wannan abin da ba mu gane ba zuwa ga Allah. Saboda akwai abubuwa da yawa da Allah yake shirya su, in mutum ya shiru a iya nasa tunanin sai ya ga kamar ba zai iya gano hikimar abin ba. Wataƙila iya nasa tunanin ne gajere, inda zai tuntuɓi wani kuma wanda yake gaba da shi zai iya bashi wannan hikimar. To yawwa, idan ko mutum bai gano ba ga baki ɗaya sai i mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kaga mala'iku ai cewa suka yi qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kaga sun mai da ilimin sanin abin da ba su sani ba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan zai nuna mana muhimmancin mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya bashi sanin ilimin abin da bai sani ba, domin shi ilimin nan buɗi ne na Allah, kuma baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya so sai ka ga ya maka buɗi, ka fahimci abubuwa da yawa wanda wasu ba su iya ganowa ba. Kuma in ya ga dama sai ya ƙuntace tunanin ka ga mutum ya kasa fahimta. To da shiriya da ilmantarwa, muwafaka duka ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Ina ga saboda lokaci ya cin mana sai mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba sai mu sake duba wata ayar daga cikin wannan shafi ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
إنه القرآن حيث المعجزات بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.